Less price. An tambayi wani yaro a makaranta wai opposite and meaning, aka ce up ya ce down, black ya ce white, big ya ce small, aka ce original sai ya ce China. Saboda duk abin da ya gaba mai kyau wanda sai ya ce mai China ne, China ne, China ne. So ku duba ku ga abin da ya kama China wannan ci gaban tattalin arzikin, sai America ta gane ashe kusan kaso 72.3 na arzikinta yana sulalewa ne zuwa China. Yanzu China America take ba bashi. America da take sama da shekara 200 tana mulki, China da ta taso kwanan nan jaririyar ƙasa ta zama uwar kowa, ta zama kakan wasu. Za su zo su baka bashi na shekara 99 saboda teamwork. To ku gode ma Allah da Allah ya yi mu teamwork. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala nas. Kaga duk jam'i Allah ya kawo muna. To da haka yan uwa musulmi, opportunities suna da yawa, amma mu ɗauki waɗanda muke ganin za mu iya ba da misali da su wanda za mu kama. Ku shugabanni ne. Talaucin nan kuma duk wa'azin da kake ma mutane, billahi allazi la ilaha illa hu, in baka hada da kuɗi wallahi ba su gane ba. Allah wallahi. Na taɓa faɗin wannan magana, Malam Abdullahi ya ce ba haka ba ne. Ya ce kaga kuɗi suna sa mutum ya imani ko baka ja masa aya ba. Ya ce dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wanda bai ja mai aya ba, bai ja mai hadisi ba, dukiyarsa ya bashi ya musulunta da shi jama'a garin su gaba ɗaya. Ya tarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kiyo, ya ce yanzu duka wannan naka ne? Ce nawa ne. Kuma kai ne annabi? Ya ce ni ne annabi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko kana so? Ya ce wa za a bashi? Ya ce baya so. Manzo Allah ce ɗauki na baka su gaba ɗaya. Ya kora dabbobin nan har garin su. Kwana ɗaya yana jiran manzo bai zo ba. Kwana biyu yana jiran manzo. Ba wai manzon Allah yake ni ba. In mun ce manzo da Hausa dan aike, bai ji an ce kai dawo mu da dabbobi na ba. Bai ga inda kura ke tasowa ba. Balle ya ce kaga wani mahaukaci ya ga ana kiyo ya zo ya yi wayo ya tafi da kaya. A'a. Sai da ya samu nutsuwa kwana uku bai ga an biyo shi ba. Sai ya ce kai jama'a ku zo mu tattaru mu je mu bi Muhammadu, yana kyautar da baya tsoron talauci a bayanta. An ja mai aya? An ja mai hadisi? Kuɗi. Kuɗi. Wallahi duk sun musulunta saboda kuɗi. Musulman kuɗi. Da haka su kuɗi da kuke gani mutunci gare su. Wani malami a Kano sunansa Malam Ibrahim Khalil, ana magana wai a rediyo ana hira da shi kaza kaza kaza, ce kai duk abin da kake ganin mutanen mu suna lalacewa wasa suke da kuɗi. Wani ya ce a ba shawara ana cuta, sai ce dama dole a cuce ka tunda baka san ciwon kanka ba. In ka san ciwon kanka ba za ka bar kuɗin ka su yawo ba. Ka gani nan shehi, ni duk inda ne da mutum yanzu in za a yi hulɗa to ga wuri ga waina, mu yi wannan hulɗar na fi gane ta. Ba magana faktu buhuma, ai ba shi zan bayar ke. Ai in za a yi hulɗa kawai kawo kaya ga kuɗi na. Saboda yanzu nan ka gama wahala sai wani ya karɓa ya je tarwatsa maka lissafi. Billahi lazi akwai ne kuɗi na miliyan 57 suke wajensa sai a lahira. Na haƙura na ƙyale shi. Kullum yana tare da malam namu da malam Abdullahi. Zan mai rashin mutunci ne saboda kuɗi? Na san shi da mutunci, ya zo ya cuce ni sai na tsira mai idan na ƙyale shi. Na ƙyale shi kawai na ce shi ke na ci gaba da hulɗar. To daga yau ku riƙe muhimmanci kuɗi, wallahi muhimmanci gare su. Ku daina wasa da su. Kar ku bari su dinga nesa da ku. To ku bari su nisa ku ni. Wallahi ba sa baki hawan jini ba. Zancen banza zancen wofi, wai kawo kuɗin ka mu je mu kasuwanci. A ina? A ba ina. Ina? Ai kuɗi na na ƙugu ne. Duk bala'in da za a yi da kuɗi na ƙugu na. To zan ba da wasu misalai tunda matsalolinmu suna da yawa. Ɗazu malama ta ce wai sun ka zaune sun ka tsaye, ta ina za ku zauna ku huta? Matsiyata sun fi yawa a ƙasar nan. Ai ba ran da za ku zauna lafiya wallahi. Amma in muka ɗauko tsari wanda za mu iya rage ma mutane raɗaɗi da bala'i da talauci, to za su samu sauƙi a rayuwarsu. Daidai da da'awa da kake yanzu, wallahi in baka da kuɗi ba za ka ji daɗin ta ba. Za ka zauna galibin malam ustazanmu yanzu ba a matan suke aurewa ba. Sai ka je kawai ka je wajen biki ka ga yarinya ta burge ka kawai ka auro. Ita ba ta san da'awa ba, ba ta san hanyar da'awa ba. Ka ga matan malami ne bihi na sa'inu ba ta sani ba. Sai ka zo ka zauna za ka yi nazari, ta dinga maka lissafe lissafe, ba kaza ba kaza, gas ya ƙare, ke dan ubanki ba ki san gawayi ba, ba ki aiki da shi ba. Sai ki zo kina ta maka 13,000 gas, gawayi na 200 ma na girki.
To in baka da 13,000 sai a ɗaga maka hankali. Kana wajen lecture sai ga mata ka tama text, wai yanzu muna girki, wai gas ya ƙare. To ina ruwana? Kar ku ci. A baba ki ba da gawayi ta aiki ba da itace. An zo kawai an wahal da mutane a banza da bi. To dole mu dawo mu yi lissafi, mu ga ya za mu samu kuɗi don mu rage ma mutanenmu raɗaɗi. Zan yi ƙoƙari iya a cikin minti 15 da na ga kamar ya rage in yi focusing ɗin hanyoyin da za mu samu kuɗi a through da'awarmu. Na farko, ana magana gona. Gona, yes, ana samun kuɗi fiye da kuke tsammani a cikin gona. Ni dai na ma kaina alƙawari ba zan yi aikin gwamnati ba, don ban taɓa yin shi ba kuma ba zan yi shi ba. In ka ga na yi aikin gwamnati, lecturing ne. Dalilinsa kuma saboda in ji in wahalar da yaranmu ne a university. Banda wannan, wallahi ba abin da zai kai ni. Yes, ai duk wanda ka ƙyale, duk wallahi tallahi ina magana ne with confidence. Muna zuwa CBN mu je mu defending projects as a consultant. Ina daga cikin mutum 325 a Najeriya da suke registered soil scientist of Nigeria. Mu 325 ne kaf Najeriya muke da register. Har da professor da ya shekara sama da nawa tare da shi muka rubuta jaraba, duk aka mana induction. Wasu ba su iya zama ba, mu mun zama. To kan mu ce idan baka da wani register ba za ka iya conducting din soil science test ba, ba za ka yi shi ba. In an kama kuma ɗaure ka za a yi, saboda kana tampering inda abin da professionals ne suke yi. Shi yasa duk inda kaga sunan mu an official ne, sai an ƙara maka wani RSS a gaban sunanka. To wannan abin da zai baka dama ka sani shine ka san menene status ɗinka. To in muka je defending irin waɗannan project, zaka samu za a yi soil fertility analysis na wata ƙasa ko ta wajen haka nan. Mutanen mu Hausawan Arewa ba su da confidence. Mu dan muna wa'azi ne muka je muka buga turanci, ko mai kyau ko mara kyau, uban kowa in ya gane shi kenan, a ba mu kuɗi kawai mu danna aljihu. Mu ba ruwanmu da wani turanci, ka gane kawai mun san aiki. Amma inyamuran nan sai su tashi a yi turancin, a yi baragadar, a yi shirmen, ba daidai kuma ake aikin ba, amma tunda suna da confidence sai a ɗauki aiki a basu. Mu kuma yaran mu suna nan suna copy and paste. Na rantse da Allah, ai na nemi a bani voluntary lecturing, malaman suke ganin kamar zuwa zan in ci gaban su, zan je ina karɓa wata 180,000 ne a wata. Me zan yi da wannan iskanci? Ai minista ya taɓa bani aiki, wai aka ce mu wai za a Abuja, wai za a dinga bani ɗari da wani abu. Na ci haba, in ya gama shi ma zan bashi aiki. Wallahi tallahi, yaushe zan tsaya na ɓata maka na lokaci da wata 100,000 da wani abu? Ko miliyan 1 zaka bani a wata in je in zauna ofisin ka, wallahi ba zan zauna ba. A rana ɗaya ina iya samun biyar, a rana ina iya samun miliyan 7, ina iya samun miliyan 3. Yaushe zan je ɓata maka na lokaci a ƙarƙashin ka? Ina dama da zan samar da ma'aikata sama da 100 a ƙarƙashina, kuma sai in koma kai na ƙarƙashin ka, saboda kawai ni ban san ciwon kaina ba. Kuma ni ina son in samu ƴanci na na da'awa. In ta buga mun yanzu, ai yanzu ma'aikata na duk suna gonaki na, suna aiki, suna wajajen da nake aiki. In ina can ina aikin gwamnati, yaushe zan zo nan yau? Ba zai yi ba. Amma kana da mas'uliya ta da'awa wadda ita ce wajibinka. Wannan kuɗin duk aikin banza ne, za ka tafi ka bar su, amma wannan aikin da'awa shi za ka tafi lahira da shi. To kuna iya yin noma da gonakin da za ku samu a ƙauyukan da kuke zuwa da'awa. Ɗan kuɗi kaɗan za ku bayar su ba ku gona. In kuka samu masu mutunci ma suna iya ba ku gonar kyauta a zo a noma. Amma ku riƙe wannan, da yawa za ka ji mutum ya cewa na yi noma na faɗi, na yi noma na faɗi, na yi kaza na faɗi, na yi kiwo na faɗi. Three principles of success in agriculture. In ba ka da ɗaya a cikin uku, duk gaba ɗaya wannan murhun, duk wanda ka rasa a cikinsu kar ka fara. Wallahi in ka fara sai ka yi asara. Ukun nan duk wanda ka rasa ciki kar ka fara. In ko za ka fara, to ka san abin da zai iya faruwa, ko riba ko asara. Na farko, time. Sai ka ware ma harkar ka lokaci. In ba ka da lokaci za ka iya hasara. Na biyu, finance. In ba ka da capital ɗin za ka shiga aiki, za ka yi hasara. Na uku, interest. Ku duba ku gani, kana da finance, kana da time, amma baka da interest ɗin abin da kake yi, kana kallo zai lalace. Kana da interest, kana da time, baka da kuɗi, kana kallo abin zai lalace. Ga kuɗin, ga interest ɗin, ba time. Kin yi gidan biki, kin yi can, kin yi nan, kin je kin dawo, an ce miki kaji takwas sun mutu, gobe 25 sun ƙara mutuwa.
Da kanki zaki zo ki bar kangon wajen, baki ci gaba da aikin ba. Dedicate yourself completely akan wannan abin da ke, unless kin yi train din mutane. Shi yasa yanzu wannan matsalolin da muke samu, aka zo da precision agriculture da smart agriculture. Akwai gonakin da nake operating, daga waya nake operating ɗinsu. Duk ranar Allah in ta waye, zan duba me suke ciki, zan yi operating ɗinsu. In barruwa ne, in yi barruwa daga wayata. Eh, ƙwarai da gaske, shine smart agriculture ai. Akwai awaki, akwai wanda na awaki guda 1,000. Duk wanda ba ta da lafiya a cikinsu ina gani daga wayata, saboda suna da ear tag ɗinsu, yana detecting temperature ɗinsu da sensor. Da haka kowace tag ɗinta, in aka zo kullum kafin ƙarfe 8 za su fito waje, to za ka dinga scanning ɗin kullum kowace daga cikinsu. Da haka duk wata nuna mana red, tana da matsala ke, sai a ce nan ba kaza ba ta da lafiya. To kuma yanzu system ɗin da muke tafiya a kansa, as a majmu'a group ɗinku, yanzu kuna iya samar da akuya 1,000 tsakaninku, tsakanin wannan ƙungiyoyin, saboda ratio ne. A ce muku tana cin kaza, tana cin kaza, akuya 1,000 za ta iya zama 7,000 a cikin shekara ɗaya. Saboda me? Duk guda ɗayan tana iya haihuwar guda uku, kowace tana iya haihuwar guda uku, kuma ba za a sa musu namiji a cikinsu ba, saboda namiji in ya gama barbara ba shi da wani amfani, cin abinci zai tsawon wata 6, iskanci kawai zai maka a gona, ba wani aikin da zai. Da haka ba wani namiji da za ki gani a gonar, duk mata ne zalla, sai dai a zo a yi musu artificial insemination. In kuma suka haihu, to babu shayarwa tsakaninsu. Da haka sai dai a yi musu replacement, artificial colostrum za a ba su, da ruwan ɗumi, da madara ta gari, da gishiri, da man gyaɗa, a haɗa a ba su. Nonon da yake jikin wannan shine nonon uwarsu. Zan iya gwada muku wannan a taƙaice ku shi, ba wani daɗewa zai yi. Kuɗi ne za ka samu a wannan ƙauyukan in kuna da security, za ku je ku yi. Abinci shine tashin hankali. Kuna iya samun hekta 10 ko hekta 20 a gefe, kuna noma ciyawa a wajen. Wannan borehole ɗin da ake cewa za a yi muku, kuna iya samun katon fili a wajen, ku dinga noma abinci. Nomadic system za ku dinga yi, dabbobin ku su fita su je su ci abinci, ko a yanko a kawo masu ci duka. Masha Allah, fa ni'mal hal. A cikin shekara sun haihu. Yanzu zan iya gwada muku MOU da gwamnatin jihar Kebbi ta yi da Saudiya. A kullun ta Allah ana so su kawo akuya 2,000 Saudiya kullum. Eh, bari gwada muku mako. Kullum an ce su kawo akuya 2,000, saboda Larabawa suna so su daina cin naman shanu saboda ciwon kawo. Ana so a dawo wannan ƙananan dabbobi ɗin, amma har yanzu tun daga 2017 kashin awakin nan ba su kai Saudiya ba, su kai ba, wallahi ba su kai ba. Ku za ku iya shiga cikin wannan tsari, ku samar da wannan al'amarin wanda zai zama cewa ko ku yi integrated system, ko kuma ku zo ku ba mu mata akuya 10 bunsuru ɗaya, akuya 10 bunsuru ɗaya, under coordination. Kun samun matan aikin yi, suna yi, ana iya samun kuɗi daga wannan. Da ƙarshe ku zo ku yi harvesting ɗin kayanku. Kai, ba sai kun kai Saudiya ba, a Qatar ma muna da MOU da su cewa a dinga kawo akuya 120,000 a duk sati, amma wallahi ba mai iyawa yanzu. Wani babban mutum ya mun barazana cewa mu zo mu yi 500,000 zuwa miliyan 1. Na ce, ranka daɗe, ni ba mahaukaci ba ne ni, wannan kuɗin sun manya, ba zan yi ba. Don neman kuɗi na ba mahaukaci ba ne, wallahi tallahi. Allah, na ce ba zan yi wannan ba. Zan nuna muku shi ku gan shi ma kuna so. Kun gani? Bari gwada muku wannan ɗin ku ga. Kun ga a jarida, masu idanu in dai tun na haihuwa ne ba su iya karanta ba. Kun gani? Me ku gani? Ba turancin za ki karanta, mama. Ka gani?
Kebbi export 2,000 goats to Saudi Arabia daily.
Kebbi State to export 2,000 goat to Saudi Arabia daily. Amma sun kasa. Me yasa? Saboda in kin ɗauka ma yanzu kin kai, wallahi hasara zaki. Dan ana zuwa za a yi testing ɗin protein content ɗin naman. A ga cewa su Sadauki suna yawon duniya, sun sani. Za a je a gwada shin ya kai matakin da za a iya ci ko ba bai kai matakin ci ba. Ki ba za a je ba ma ruwa ko mutanen da za su ci. Dan me? Saboda free range suke yi kawai, komai ci suke yi. Amma idan akwai ciyawar da ake nomawa ta musamman wadda take da high protein content and fiber, za a iya cewa to in suna cin wannan kamar samashiya.
ko brachiaria ko wacece ko wacece, za su iya samun wannan protein content ɗin a jikinsu. Da haka a yanka su. Wannan tambayar da kuke, an ce ku tara wani ƙaho da menene kohoto ta ce ko me ta ce wai me za a yi da shi? Ceramics da ake yi da su ake yi, takalma da ake yi da shi ake yi, kum na taji kai da shi ake yi, aesthetics abubuwa da mata kuke sa expensive money kuna saya, da wannan kofaton ake yin sa, da kuma ƙahonan na shanu da sauransu. A ƙona shi kuma calcium, a sa shi a abincin kaji, a sa shi a cikin abincin mutane, a sa shi a cikin maganin mutane, a sa shi a cikin abubuwa da yawa. Amma duk an ƙyale, ba sa zuwa ko'ina. Kashin shanun da kashin awakin da za ku tara dukiya ce. Na san matar da muke hulɗa da ita a Kenya, shanu da take da su guda 10 ne rak tattalin arzikin familinsu. Kowace daga ciki tana ba da lita 50 na madara a rana. Kuma kuna iya yi. Nawa sani take? Miliyan 3.5 ne, ba wani tsiya ba ce. Bari in gwada muku irin shanu. In kun ganta watakila ba za ku ce yayi ba. Ta san mata akwai bala'in son kuɗi saboda zuwa abin nan gidan biki. Bari ku ga wannan saniyar. Kun ganta? Kuna kallon wannan saniyar? Kun ganta? Kun ganta nan, malam?
Ga hantsar ta nan, hantsar ta ce kuke gani.
To, lita 50 take baya ta madara a rana. Nawa litan yogurt take? Kun ganta? Eh, wannan talauci ne ke damunsa wallahi. Sai ta buga mutane waya. Kun ganta sosai? Kun gani? To, lita 50 ake tatsa a jikinta a rana. To, wanda zai tatsi lita 50, ko naira dubu dubu kuke sai da lita. Nawa kenan? Miliyan 18 a shekara. Kuna nan kuna ta ƙoƙarin waya za a zagaye muku fili. Ya za ku je ku ji roƙo a baku naira 800,000 a ji a muku borehole? Kuna da kuɗin da za ku je ku fito da shi ku yi organization. Ku fitar da wani rabo a ciki, wakafi ne, wani kuma naku ne. Kuma za ku iya wannan abun. Akwai naku, akwai kuma na mai na fi sabilillahi. Kowa da kaso fi sabilillahi a ciki, kaso 30 ko kaso 20, mu mu dinga ci min malillahi, ragowar kuma naku ne. Business ne mai kyau. Kun yarda da kanku kuna yin addini tare, me yasa ba ku yarda da kanku ku neman kuɗi tare ba? Me yasa ba ku yi wannan ba? Wannan in kuka nemo matasan da suke yawo zaune gari banza, project ɗina na masters akan fodder production na yi shi, ta yadda za a dinga samar da abinci mai kyau ga waɗannan shanu su dinga ba da lita 50 a rana ɗaya. Test test kuma na yi shi. Lokacin da zan irin tunanin phobian Najeriya nan, wani professor kalle ne ce mu mutane ba su koshi ba, kake je ka kasa masara a ba ma dabbobi garawai. Wani ba Indiya ne ya ce lalle sai an yi aikin nan. Wani Professor Elsie shi ya tsaya min na yi wannan aikin, kuma na samu wannan abu a jikinsu. Da haka za ku iya zuwa a rana in kuna da lita 100, lita 50 50 so 100, so 10, nawa kenan? Lita nawa gare ku? Lita nawa? 500. To kuna naira 500,000 a kullum da za ku aje a shanu 10. Shanu 10 na kuma ɗakin nan ya ishe su. Wani guda muku matar ku ganta. Za ku tana dariya, tana murmushi saboda ba ta da alaƙar talauci. Wallahi in baki da kuɗi, na rantse da Allah baki dariyar nan ba. Allah baki ba. Kun ganta nan. Arniya ce, lafiyayye arniya. Kun gani? Kun ganta? Shanunta 10. Ke ake so ki gani ba bidiyo ba. Kun ganta nan? Shanu 10 gare ta. Amma kullum suna aje kusan naira 500,000. To 500,000 ne yanzu injiniya ya buga, kun san daga Kano yake. Miliyan da yawa yake? Sha nawa? 18. Sai ku nemo matasa su dinga zuwa suna sayarwa. Za ku iya zuwa a ƙauyukan nan da ake yi ku yi noma. Eh, wanda su malam da sine suke yi, suna kuna ta kallon suna wazi kamar wanda suke jiran sadaka. Alai malam kenan. Ga kuɗi ga izala. Ku yi noma, za ku iya samun buhu 60, buhu 70 a hekta ɗaya. Za ku iya wannan ta tsakaninku. Ci gaba ne. Amma kar ku je ku shiga da ka. Kar ku shiga da ka. Wai menene, me sunan mai dama, me kuka ce masa dazu? Wanda ya gudu ya bar gidansa shekara 40. Ku nemi masu ilimin abin a gwada muku ya za a yi shuka. Saboda sai matter of spacing and variety. A auna muku takin ku, kuma a auna muku ƙasar ku. Normally mutanen mu ba sa auna ƙasa.
Kamar ke ce ki je asibiti ki ce baki da lafiya, ba a auna jininki ba, ba a auna fitsarinki ba, a auna yawunki ba, a ɗauki magani a baki. Shirme za a buga maki. Amma in aka auna ƙasar nan ne za a san fertility status level na macronutrient da micronutrient, sai a gaya miki ga irin takin da zaki amfani da shi.